Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki a yanzu haka a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ya ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon kasancewa, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna cikin wani hali sakamakon abubuwan da suke faruwa, sannan kuma ga abubuwan da yake faruwa tsakanin sojojin ƙasar Nijar ɗin da kuma 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga kuma shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa kowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon kasancewa, mai sauraro, a yanzu haka tun lokacin da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, abubuwa da dama suke ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Nijar yana kasancewa a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kan wasu abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka, mai sauraro, halin da talakawa suke ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, za mu iya cewa hali ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta ƙara kula da shi. Duk da dai a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa kowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin nan ka saurara domin ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a jihar Dosso, inda ministan cikin gida Janar Mohamed Bubakar Tumba ke gudanar da ziyarar aiki a wannan birni na Dosso. Yayin wannan ziyarar aiki, minista ya halarci wani zaman taro, musamman ma na buɗe zaman taro na ƙungiyar ta mashawarta na ƙasa da suke gudanar da shi shekara zuwa shekara, da a hali yanzu ke gudana a birnin Dosso. Abokan aikin mu na jihar Dosso sun aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministan cikin gida Jinadu Brigade Mohamed Tumba ya jagoranci wannan gagarumar haɗuwa ta horarwa wadda an ka yi ta a nan birnin Dosso don horar da magajin bariki na dukkanin barikokin da ke cikin ƙasar tamu ta Nijar gabaki ɗaya. Don samun ƙarin bayani sai mu saurari Alhaji Sami Musa Kano, magajin bariki da ya zo mana daga Tawa, bisa wannan haɗuwa.
Shi wannan taro ya ƙumshi abu biyu. Na farko, duk administrateur délégué waɗanda kun ka sani da wuri aka ce ma maire, an tara su saboda a ba su hanyoyi na yadda ya kamata su yi mairie nasu a samu abokan tahiya. Ga wannan lokacin an ba mu horo isasshe wanda ya kamata duk abin da ya zama jangali da ya kamata mairie ta karɓa. Ina cewa jangali ba jangali wanga ɗaya ba wanga da mutane talaka ga biya. A akwai jangali na 'yan kasuwa, wannan tax da suka biya da na ko ina da sun ka sani. Kenan ɗan ƙasa shi sanda wannan biyan jangalin na Hakki ne na ƙasa, ya kamata shi ba da su don meri su samu su aiki isasshe. Zama na biyu, abun da muke administrateur délégué hiya da 260 da muka taru nan ga. To dama kun sani akwai ƙungiya wadda ke tara duk administrateur délégué na Niger. Ita ce a turanci aka ce ma AMN. Ita AMN ɗin nan za a sa bironta, za a sa wakilanta. Shi a dalilin wanga zama na biyu da za a yi na a cikin garin Dosso. Na uku ɗin, za a ba ma sauran administrateur délégué yadda ya kamata su tahiyar da kuɗi na meri cikin adalci kamar yadda ake so.
Wannan haɗuwa ta samu halarta ta mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa cewa da CNSP, halarta kuma ta magatakarda na ofishin ministan cikin gida da gwamnan jihar Dosso Janar Brigade Iro Umaru da kuma wakilai na ƙungiyoyi wanda ke tallafa ma barikoki da ke nan ƙasarmu. Muna tunana muku cewa cikin bayanin nashi minista ya yi bayani bisa dalilai na wannan haɗuwa, ya kuma yi fatan cewa a cimma burin da ya kasance dalili na haɗa magajin barikoki wanda ya shahi ɓangare na waye da musu kai.
Har yanzu kan batun da ya shahi wato ajandar ministan cikin gida, inda ministan cikin gida Janar Muhammad Bubakar Tumba ya jagoranci wani zaman taro na ganawa da ya hada da magabata na bariki da ma na gargajiya na birnin Dosso. Yayin wannan ziyarar aiki da ta kai shi a wannan jiha ta Doso, minista ya gane ne da jami'an tsaro daban-daban da kuma sarakunan gargajiya. Abokan aikinmu na birnin Dosso su kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Dangance da zagayen da minista ya kawo a nan jihar Dosso, ya samu ganawa tare da magabatan jami'an tsaro inda sun ka tattauna bisa bayanai da sun ka shahi tsaro musamman ma nan jihar Dosso da matakai wanda ake ci gaba da doka. Sannan minista ya samu ganawa tare da sarakunan gargajiya da kuma wakilai na horar hula inda ya tattauna tare da su bisa zamantakewa, bisa kwanciyar hankali da kuma bisa dukkanin gudunmuwa wanda za su iya kawowa ɓangaren ci gaba. Don samun ƙarin bayani sai mu saurari shugaba na ƙungiya ta matasa da ke nan birnin Dosso.
Son Excellence Minister na cikin gida Tumba ya zo Doso, ya haɗu da mutane duka kushi da ya kamata ya haɗu da su, ya haɗu da su. Yanzu ni da sunanmu na matasa da society civil da duk wani mai hannu da shuni cikin ta ya kasa ga ya haɗu da su. Kenan mu abin da za mu fara cewa sai mu musu godiya. Lalle yau sojawa tun da sun ka zo mun ga duk abubuwan da suke ga yi ana sa 'yan ƙasa. Ya zo ya haɗa mana manyan proje-proje da aka gaba gare mu. Kenan muna ƙara jinjina musu, Allah Ubangiji ya ƙara kama musu. Sannan muna ƙara jan hankalin matasa na jihar Dosso da na Nijar gaba ɗaya da mu ci gaba gwagwarmaya, tunda ministar ya yi magana bisa kan harkar tsaro. Mun ɗauka mishi alkawali insha Allahu matasa za mu ci gaba da ba da goyon bayan mu saboda ƙasar mu ta kwanta lahiya ta tashi lahiya. Sannan kuma ya faɗa mana manyan proje da yawa da za su zakuwa cikin Doso. Mun tabbatar da abubuwan da yanka yi su, in Allah yadda matasanmu duk za su samu abu yi. Mutuka abun alfahari ne gare mu yawa ce matasanmu za su samu abubuwan yi ko. Kenan muna yi musu godiya, Allah Ubangiji ya kawo musu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Cikin wannan haɗuwar da ya yi da su, minista mai kula da harkokin cikin gida Janar da Brigade Mohammed Tumba ya miƙa kira ga sarakunan gargajiya da ƙungiyar horar hula da cewa su waye da ma al'umma kai bisa zamantakewa cikin sulhu da kuma kwanciyar hankali.
Idan mu dawo nan babban birnin Yamai, inda a wannan rana ta Talata ne gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a ofishi guda uku, wannan kuma domin ganin yadda shirin na tsaron ƙasa ke gudana. Shirin da aka kaddamar to a ranar 14 ga watan Yulin da ya gabata na wannan shekara. Yayin ziyara, gwamna ya gano mai idanunsa irin aiki tukuru da jami'an tsaro suke yi, musamman ma na daƙile masu gudanar da ake a sha a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, ciki har da ofishin nan na babbar jami'ar 'yan sanda da ke kula da kare haƙƙin mata da kuma yara ƙanana, wato Madam Zuwaira Hassan Hausaize. Abokan aikin muna daga cikin wanda suka raki gwamna yayin wannan ziyara, ga wannan rahoto. Ziyara ta farko ta gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna tare da wannan muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya ya soma ta ne a nan cibiyar jami'an tsaro na kwastam da ke nan Yamai Tilaberi. A cikin wannan shiri na tsaron ƙasa da aka kaddamar tun a ranar 16 ga watan Yulin 2024, musamman domin ganin cewa jami'an tsaro sun gudanar da aiki na tsaron ƙasa, musamman don kare miyagu daga gudanar da aikin asha a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A fuskar nan babban birnin Yamai, jami'an tsaro na Duwan Yayin wannan ziyara da gwamnan jihar birnin Yamai ya kai, sun bayyana masa irin motocin da suka kama sama da 1,111, wanda albarkacin kama wa'annan motocin 950 aka gudanar musu da aikin duwan, wato masu wa'annan motocin suka zo domin gudanar da duwan zuwa ga wa'annan motocin nasu. Daga ɓangaren moto ko kuma babur, jami'an tsaron na duwan sun yi nasarar kama moto 1,048 wa'anda ba a gudanar musu da wato takardar duwan ba. Daga ɓangaren tricycle, wato moton nan mai taya uku, jami'an duwan sun kama 104. A ɓangaren man fetur, jami'an tsaro sun yi nasarar kame bidon 254 mai nauyin lita 25, yayin da ake tsare da mutum 33 da aka kama su akan fasa kwabri na man fetur da suke shigo da su bisa kan haramtacciyar hanya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa ka ji abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Sakamakon abubuwan da suke faruwa, mutane da yawa ya sa a yanzu haka suke ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya ƙara zage dantse wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba. Muna fatan Allah ya kawo mafita a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasashenmu gaba ɗaya, ya kuma kawo mana shugabanni waɗanda za su ji da mu kuma su agaza mana. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.